Sauraro, za dai mu so da ku ƙara gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara tasan hankalin duniya, tare kuma da ci gaba da baiwa ƙasashen duniya mamaki akan irin wasu sabbin na'urori da ƙasar ta Iran ɗin ta mallaka, wanda duniya take ta mamaki akan cewa ta ya aka har Iran ta mallaki wa'innan makamai, inda wasu kuma ke ganin cewa ai waɗannan makamai ma da Iran ta mallaka tabbas akwai waɗanda suka fi su, inda za ku da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa ko a yanzu duniya za ta goya masa baya akan yunkurin da yake na dakatar da Iran da kuma hana ta mallakan makaman kare dangi, domin Iran a halin da ake ciki bata mallaki makaman kare dangi ba ma, ya aka kare da ita? Wanda a yau an ɗiba kusan sati, an shiga sati na uku kenan inda ake gwabza yaƙi tsakanin Iran ɗin da Amurka da Isra'ila, kuma Iran ɗin har yanzu tana ci gaba da furtawa kan cewa ko da za yi shekara ɗaya ana gwabza wannan yaƙin, a shirye take za ta ci gaba da gwabza yaƙin ba tare ta nemi taimakon ko ina ba. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya wasu maganganu a fusace jim kaɗan bayan da ya nemi taimakon kan ƙasashen manya-manyan ƙasashen duniya, musamman ma na ƙungiyar NATO, akan cewa su zo su haɗa kai su turo dakarunsu domin a zo a sanya su a Strait of Hormuz, wannan mashigar ruwar gurin da ƙasar Iran ta datse, akan cewa jirage su samu damar ratsawa suna safarar mai a ƙasashen duniya, inda ƙasashe da dama suka bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa tare da Donald Trump, kuma kazalika ba za su iya tura dakaru ba. Inda Donald Trump din za ku ji irin yadda ya fusata, inda ya bayyana kan cewa a yanzu Amurka ba ta taimakon kowace ƙasa, ita da kanta ma za ta iya. Amma mutane suna ta tambaya akan cewa me yasa tun da aka fara wannan rigimar Amurka sai neman taimakon ƙasashen duniya take yi, alhalin kuma ana ganin Amurka ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya? To me yasa take yawan neman taimako, alhalin ita ƙasar Iran da aka rena ake ganin cewa ba za ta iya ba, bata nemi taimakon kowace ƙasa ba, kuma sannan har yanzu tana ci gaba ne da harba makamai masu linzami, sannan kuma tana ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin makamai? Ku dai kawai masu sauraro ku biyo mu. Amma masu sauraro, kada ku manta da danna mana subscribe kafin dai mu ci gaba da kawo muku wannan rahoto. Idan wannan shine farkon zuwan kwanan tasha tawo mai suna Giro 24 TV, muna dai buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Alalin da ake ciki dai, ƙasar Iran tana ci gaba ne da ƙara kai wasu harhare na ramuwar gayya, kamar yadda kullum take ci gaba da bayyanawa kan cewa ita fa babu buƙatar a zo a zauna a teburin sulhu, domin ba za ta iya yin sulhu ta ci gaba da karɓan umarni daga wata ƙasa ba, domin su ba yara ba ne, kamar yadda wasu manyan jagororin ƙasar Iran ɗin suke ci gaba da ta bayyanawa. Sun bayyana kan cewa Iran ƙasa ce da take da 'yancin kanta, kuma kazalika ƙasa ce da take da irin nata al'adu da kuma tsarin addinai. Don haka ƙasa ce wadda ya kamata ta tsaya da kafafunta, ba za ta taɓa zubar da kima da kuma darajar ƙasarta ta dinga karɓar umarni daga kowace ƙasa ba. Inda Iran ɗin ta bayyana akan cewa a shirye suke domin ci gaba da gwabza yaƙi na tsawon shekaru ɗaya, jim kaɗan dai bayan da ƙasar Isra'ila ta bayyana akan cewa ta shirya yaƙi na tsawon makonni 3, inda kuma aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa za su gwabza yaƙi na tsawon lokaci, inda Isra'ila ta bayyana akan cewa ba za su iya ɗiban tsawon lokaci suna gwabza yaƙi ba, inda ita kuma Iran ta bayyana akan cewa ko da za a ɗiba shekaru ɗaya ana gwabza yaƙi, za ta iya gwabzawa ba tare ta neman taimakon kowace ƙasashe ba. Iran tana ci gaba ne da ƙara fitar da wasu sabbin makamai waɗanda suke ci gaba da ƙara girgiza hankulan duniya, inda duniya suke ci gaba da mamaki akan cewa ina Iran suka mallaki waɗannan makaman. Haka zalika dai, halin da ke cikin ƙasan Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai mata. An sake kaiwa babbar cibiyar makamashi ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke Fujairah hari cikin dare, yayin da wani harin ya faɗa wata tankar mai da ke kusa. A Iraki kuma, ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza ya fuskanci hare-hare da jirage marasa matuƙa da roka daga wasu da ake zaton mayaka ne masu goyon bayan Iran. Farashin man fetur ya ɗan tashi na wani ɗan lokaci bayan da aka samu rahoton cewa ba lallai ƙasashen Turai ƙawayen Amurka su taimaka wajen buɗe mashigin Hormuz ba, domin a baya dai Trump ya yi magana akan cewa za a buɗe mashigar Hormuz, sai kuma a yanzu kuma a ƙasashe da dama sun nuna kan cewa kwata-kwata ba sa goyon bayan shugaban ƙasar Amurka a wannan gwabza yaƙi da suke da Iran. Ƙasashe da dama ne suke ci gaba da tambaya da kuma al'umma me yasa ƙasashe suka fara kaucewa kan cewa ba sa son su ci gaba da gwabza yaƙi da ƙasar ta Iran ɗin. Haka zalika dai, duk da ana buƙatar ganin an zo an zauna a teburin sulhu, domin Isra'ila da Amurka burin su ga cewa ƙasar Iran ta saduda ta fito ta bayyana kan cewa tana buƙatar a yi sulhu. Amma kuma kusan kullum ƙasar Iran ɗin ci gaba da ƙara sabbin rokoki take ci gaba da ƙara jefawa sansanin sojojin Amurka da kuma ita karan kanta ƙasar Isra'ila.
Domin rahotanni sun bayyana kan cewa ƙasar Iran ta mallaki tarin manya-manyan makamai wanda an ma rasa ya za a yi da su. To a yanzu ne lokacin amfani da su yayi, inda ƙasar Iran ɗin take ci gaba da amfani da wannan damar, inda wasu rahotanni ma suka fara nuna kan cewa Iran ta fara amfani da wannan damar domin gwada wasu makamanta, domin Iran ɗin tana da wasu makamai wanda tunda ta ƙirƙire su ba ta samu damar gwaggwada su ba saboda ba ta son hankalin duniya ya karkata a kanta. To amma yanzu lokaci yayi, Iran ɗin tana ci gaba da fitar da wasu makamai masu gudun mintuna 7 su isa duk nisan gurin da aka aike su. Alhalin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Amurka ya bayyana akan cewa Iran barazana ce, kuma a halin da ake ciki kowa ya san cewa tabbas Iran ta zama babban barazana ga duniya baki ɗaya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Iran barazana ce, kuma kowace ƙasa ta san irin barazanar da Iran ke da ita. Trump ya bayyana haka ne lokacin tattaunawa da manema labarai a fadarsa, yayin da aka tambaye shi game da murabus ɗin daraktan yaƙi da ta'addanci na ƙasar, wanda ya ce ba zai ci gaba da aiki ba saboda baya goyon bayan yaƙin Iran. Trump ya ce, "Na karanta sanarwar ajiye aikinsa. Ni kullum tunanina shine mutumin ƙwarai ne, amma dama na san yana da rauni a fannin tsaro, rauni sosai a fannin tsaro." Wato kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana a daidai lokacin da ake masa tambaya a lokacin da shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci na Amurka ya yi murabus kan yaƙi da Iran, kuma ya bayyana kan cewa kwata-kwata ba zai iya ci gaba da gwabza yaƙi da Iran ba. Daraktan cibiyar yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amurka ya sanar da ajiye aiki a shafinsa na social media, inda ya ce tunaninsa bai amince masa goyon bayan yaƙi da ake yi ƙasarsa da Iran ba. Majalisar Dattawan Amurka dai ta tabbatar da Joe Kent a matsayin mutumin da Trump ya zaɓo domin cike gurbin a watan Yulin bara. Da yake yi wa Trump bayani a wasikar ajiye aikin, Kent ya ce Iran ba ta barazana ga ƙasarmu. Ya ce Iran ba ta barazana ga ƙasarmu, kuma a bayyane take cewa mu ne muka fara wannan yaƙi saboda matsin lamba daga Isra'ila da masu neman mata gindin zama masu ƙarfin faɗa a ji. Mu ne da kanmu muka takalo Iran faɗa. Iran ba barazana ce a gare mu ba, Iran ba ta yunƙurin neman mu da rigima, mu ne muka neme ta da rigima, kuma mu ɗin ma mun biyo ƙasar Isra'ila ne. Don haka ni ba na cikin wannan al'amari, dole ajiye aiki. Kamar yadda daraktan cibiyar yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amurka ya bayyana. Ya ce ina goyon bayan aƙidu da tsare-tsaren ƙasashen waje da kai kamfen da su a shekara ta 2016 da shekara ta 2020 da kuma shekara ta 2024, waɗanda kuma ka dabbaka a zagon mulkinka na farko har zuwa watan Yunin shekara ta 2025. Ka fahimci cewa yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya tarko ne aka ɗana wa Amurka na ƙarar da rayukan Amerikawa da arziki da ci gaban ɗorewar ƙasarmu. A matsayina tsohon soja wanda ya je yaƙe-yaƙe har sau 11, kuma mutumin da ya rasa matarsa a yaƙin da Isra'ila ta ƙirƙira, babu yadda za a yi na goyi bayan aikewa da matasa domin yin faɗa da ba zai amfani Amurka da komai ba. Kawo yanzu dai za a iya cewa Kent ne mutum na farko da ya ajiye aikinsa bisa rashin amincewa da yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran. A da ake ciki dai, ana ci gaba ne da kuncewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wato zani a kasuwa, inda mutane da dama suka fara kauce masa. A'a, shin mutane sun fara tunanin cewa Amurka ba za ta iya nasara akan Iran ba ne yasa wasu suka fara tsorata? Wanda a halin da ake ciki ma Amurkawa da kansu sun fara bayyana kan cewa menene dalilin da yasa Trump ya je ya shiga faɗan da babu ruwansa tsundum, inda Amurkawa suka fara tsoron fa kada Trump ya ci gaba da matsawa Iran, ita kuma Iran ta fusata ta nemi hanyoyin da za ta fara kai farmaki cikin Amurka, saboda yanzu Amerikawa sun fara tsoron kada Iran ta fara zuba ruwan rokoki a kan Amurkawa kamar da take zuba a Isra'ila, inda suke ganin cewa matuƙar idan fa Iran ta fusata ta fara hakan, to fa tabbas Amurka za ta iya shiga cikin wani yanayi. Duk da irin ikirarin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake akan cewa a shirye suke domin kawo ƙarshen Iran, sun ba Iran wa'adin kwanaki kaza, sai dai har yanzu dai babu wani abun a zo a gani da Isra'ila da Amurka suka taɓuka a ƙasar ta Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce mafi yawan ƙawayen Amurka na ƙungiyar NATO sun ce ba sa son a janyo su cikin yaƙin Iran. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Amurka ya ce bai yi mamaki ba game da martanin nasu. Mr. Trump ya ce ya yi imanin cewa ko da yaushe tallafin NATO dama na ɓari ɗaya ne. Ya ce a yanzu baya son taimakon ƙungiyar. Ya ce tunda mun riga mun samu nasara, a yanzu ba ma son taimakon nasu tunda ba su taɓa ba mu ba.
Babu ga Japan, babu ga Australia, balantana Koriya ta Kudu. Shugaban ƙasar Amurka dai Donald Trump, a halin da ake ciki fatani da ya fara fusata saboda ganin yadda ƙungiyar NATO ta ƙi ta taimaka masa. Shugaban ƙasar Amurka da ya yi kira ne ga wasu ƙasashe manya-manya guda bakwai akan cewa su turo manya-manyan dakarunsu domin a kawo su mashigar ruwa ta Hormuz domin su hana Iran ci gaba da kai farmake-farmake akan jiragen da suke dakon ɗanyen mai suke safarar shi zuwa ƙasashen duniya. Trump ya ɗauka ƙasashen duniya da dama za su mara masa baya, sai ya ga kuma alhalin cewa ƙin wucewa da mai ta wannan mashigar zai shafi ƙasashen duniya, zai jefa tattalin arzikin duniya cikin wani hali. A nashi tunanin idan tun ko ba bai yi kira ba, ƙasashen duniya za su nema da ya kira su. To amma Trump ya ga ya kira da su kawo sojojinsu a taimaka domin hana Iran dakatar da jirage a jigilar da suke ta Strait of Hormuz. Trump ya sha mamakin martanin da ƙungiyar NATO ta yi, inda ƙasashe da dama suka nuna kan cewa babu ruwansu, ba za su iya shiga yaƙi da ƙasar ta Iran ba, don haka su je can, tunda su suka tankwalo faɗan, su je can su ƙarasa. Sai dai mutane da dama suna tambaya kan cewa shin me yasa ƙasar da aka rena ake ganin ta kamar ƙasa ce wadda ba abin da za ta iya taɓukawa, amma kuma ƙasashen duniya sun fara tsoron Iran, inda wasu ke ganin cewa fa tabbas Iran ta yi fice, Iran ta ƙara nuna duniya kan cewa fa tabbas ita ƙasa ce mai faɗa da cikawa, ba wa irin sauran ƙasashen da suke faɗa ba sa iya cikawa ba, inda karan kanta Amurka da Isra'ila sun sha mamaki sosai, domin a nasu tunanin gani suke in aka ce a yau an waye gari sun kawar da Ayatollah Ali Khamenei, a nasu tunanin komai zai zo ƙarshe a ƙasar ta Iran, sannan za su samu damar juya Iran fiye da ma yadda suke tunani. To kuma sai suka ga saɓanin haka, sai suka ga ai kamar ma kwantacciyar tashin hankali ne yake kwance suka je suka tasa, tunda suka kashe Ayatollah Ali Khamenei, maimakon su gazawa da kuma neman tuba gami da neman yafiya ga al'ummar Iran zuwa Amurka, sai suka ga maimakon su ga an tura musu da wasiƙu ana neman tuba a zo a zauna a yi sulhu, sai kawai suke ci gaba da ganin wasu rokoki ana ci gaba da ƙara zazzaga musu, wanda a yanzu a da ke ciki dai za mu ce kaf yankin Gabas ta Tsakiya babu ƙasar da ta kai Iran ci gaba da jefa rokoki, domin ko da ita karan kanta ƙasar Isra'ila tana ci gaba da tara duka da kuma karɓan duka kai tsaye daga can ƙasar ta Iran, wanda lamarin da har yanzu dai abubuwa na ci gaba ne da ƙara zafi, inda wasu da dama suna ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin, kama daga shugabannin ƙasashe da kuma al'umma masu bibiyan kafafen sada zumunta. Wasu na ganin cewa fa gwara a zo a zauna a teburin sulhu, domin matuƙar in aka ci gaba da wannan gwabza yaƙin, to fa tabbas Iran za ta iya janyo gagarumin asara a duniya, domin gashi yaƙin mako wata ɗaya ba je ba, Iran ta janyo asara da dama a duniya, wanda wasu na ganin cewa fa tabbas ashe Iran ita ma tana da rawar da za ta iya taka a duniya, domin iya wannan ruwan kaɗai Iran ta tsare. Ga yanzu harkan duniya na ƙasashen duniya sun shiga tangal, kusan yawancin ƙasashen duniya ne mai ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi, inda wasu na ganin cewa fa matuƙar idan ba a san yadda za a yi an dakatar da wannan rigima ba, to fa nan gaba ba san wani irin sabon tsari da Iran ɗin za ta bullo ba. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an zo an zauna a teburin sulhu domin ganin an kawo ƙarshen wannan gumurzu, ko kuma a'a, kuna goyon bayan gwara a ci gaba, domin Iran fa halin da ake ciki Iran fa ta nuna kwata-kwata ba za ta iya zama a yi sulhu da ita ba? Shin kuna goyon bayan Iran kada a yi sulhu, ko kuma a'a, kuna ganin gwara kawai a zo a zauna a teburin sulhu? Sai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto da Giro 24 TV ta samu nasarar haɗo muku kaɗan daga ciki. Ku ci gaba da kasancewa da mu, zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni da ɗumi.